Gwamnan da ya fi kowane gwamna inganta fannin noma da na lafiya, za a karrama Gwamna Ganduje da lambar yabo ta girmamawa. A wani mataki na yabawa da ɗimbin ci gaban da ya samar wajen inganta sha'anin noma da kyautata fannin kiwon lafiya, gidan jaridar Business Day ya zaɓi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan da ya fi kowane gwamna ƙoƙarin haɓaka harkokin noma da kyautata sha'anin kiwon lafiya a Najeriya cikin shekarar 2019, biyo bayan binciken ƙwaƙwaf da nazari mai zurfi da suka yi a jihohi 36 gaba ɗaya.
2-0 kenan.
Bana tsula azalta a ukamai.
A cikin tsare-tsaren bikin miƙa lambar yabon mai taken gasar lashe lambar yabo ta jihohi kan jagoranci da shugabanci na gari a shekarar 2019. An tsara gabatarwa a ranar Alhamis 24 ga watan Oktoba shekarar 2019 a ɗakin taro na Transcorp Hotels da ke Abuja, inda za a karrama mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da manyan lambobin yabo guda biyu.
Kai musu sai tashin zance na gode. An kare shi.
Bayanin hakan na kunshe ne a cikin wasikar da aka aike wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2019 mai ɗauke da sa hannun mawallafin jaridar, kana kuma shugaban kamfanin jaridar gaba ɗaya Mr. Frank Aigbogun.
Dai kunkune.
Iya 2-0 kenan.
Takaddar ta fara da bayyana cewa mai girma gwamna, kwamitin shirya gasar lashe lambar yabo ta jihohi kan shugabanci da jagoranci na ƙwarai a shekarar 2019 na farin cikin sanar da kai ka samu nasarar zama gwamnan da ya fi kowanne gwamna inganta sha'anin noma da kyautata harkokin kula da kiwon lafiya a Najeriya.
Da PDP sai dai kunkune.
Mai girma gwamna, kwamitin tsara wannan lambar yabo na farin cikin yin amfani da wannan dama wajen taya ka murnar wannan nasara da ka samu.
Mai garaya ya tsare ku gaya musu an kare.
Gidan jaridar ya ƙara tura ƙalubale da cewa kwamitin shirya gasar ya bibiya amintattun 'yan Najeriya waɗanda suka bibiya tare da yin nazari kan dukkan ci gaban da ka samar a fannoni daban-daban, ciki har da fannin tattalin arziki da na ilimi da ayyukan raya ƙasa da na lafiya da noma da na ci gaban birane da yankunan karkara da kuma rage raɗaɗin talauci a jihar Kano gaba ɗaya tun bayan zamanka gwamnan jihar.
Ya haɗe dukan shago. Magan dujan kenan.
Kamar yadda suka bayyana, nasarorin da aka cimma a fannoni daban-daban wata 'yar manuniya ce da ke nuni da kyakkyawan jagoranci da shugabanci na ƙwarai cikin girmama hulɗa da harkokin kasuwanci da kuma faɗaɗa ci gaban damammakin harkokin kasuwanci waɗanda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samar.
Ce da ya zo mana sai dai in kara. Gaskiya.
Manufar ita ce sanar da duniya ɗumbin nasarorin da aka samu wanda kamfanin jaridar na Business Day ya tsara cikin jerin hanyoyin da ya shirya domin taya gwamna Ganduje murnar samun wannan nasara ta lashe wannan lambar yabo ta gwamnan da ya fi kowane gwamna cimma nasarori a Najeriya.
Rabi mai dashen karmami ni na gaya maka kai.
Sannan sun ƙara da bayanin cewa a cikin ingantattun tsare-tsaren da muka yi wajen murnar waɗannan managartan nasarori da aka cimma, za mu yi amfani da shafukan sadarwarmu na cikin gida da na duniya wajen yaɗa shirye-shiryen kowace rana da na mako-mako da manyan kafofin sadarwa na talabijin domin sanarwa duniya ɗimbin nasarorin da gwamnatinka ta samu nasarar cimmawa.
In yayi masara za ta yi saura. In ga zo.
Rubutun rahoto da ɗaukar nauyi daga Bashir Abdullahi Elbash. Al'amin Ibrahim da na tsara na gabatar nake cewa mu haɗu a saƙo na gaba da yardar Allah.
Zance.